Rabuwa ce sanadi. Babi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Fakan fakan Gwamma ta shigo gidan. Malam ya dakatar da ita. Ya ce, ki koma inda kika fito Gwamma. Tunda kin zamo mai karya alƙawari. Kin ɓata rai, ki je sai na neme ki. Salati ta hau. Yanzu akan 'yar tsintuwa shine zaka ce na je gida? To ai shikenan, zan dawo ai. Nan ta ɗaga murya. Jummai, wallahi kin taɓo Gwamma. Sai na yi miki rashin mutunci. Na san ke kika haɗa gurmi. Bayan wata 3, dangin gidan su Muntari suka zo. Aka tsaida auren Muntari da Hansai. Zo ku ga murna gun Hansai da Muntarin. Duk tsiya, hankalinta ya kwanta. Dalilin Gwamma ba ta gidan, kuma gashi ta ci gaba da zuwa makarantarta. Yanzu tana aji 2 na sakandare da ke cikin garin Bunkure. A can take ta dawo duk nisan. Ga Muntari na ƙarfafa mata gwiwa akan karatunta. Kwatsam, cikin daren ranar Juma'a, Jummai ta haihu ta samu ɗa namiji. Za ku ga murna gun Hansai. Ranar suna aka sa mai suna Abdullahi. Suna kiransa da ɗan Jummai. Lokacin nan yana ta tafiya, har Jummai ta yi 40, Hansai ke kula da shi. Tana jin ƙaunar yaron a cikin zuciyarta. Washe garin 40 ɗin, Jummai ta ga Gwamma ta dawo, inda da ƙyar da siɗin goshi Malam ya maido ta. Ganin yadda Hansai ta yi kyau abinta, ya baƙanta ran Gwamma. Dama ta ji labarin aurensu da Muntari, nan ko ta ɗau ɗamarar yaƙi da hakan, mu je zuwa. Bayan kwana 2 da yamma, tafiya Hansai ke yi tana sauri za ta gidan Sahura ƙanwar Muntari. Lawandi ta gani a gabanta, da sauri ta kauce. Lawandi ya ce, ki tsaya mana. Da gudu ta arta ya bi ta. Allah ya ci da ita, ta ga wasu mutane a kan jakai da ke Lawandin ya yi baya, hamdala ta yi, ta tafiyarta. Ƙarfe 10 safe, washe gari, Mudi na zaune a ɗakin Gwamma. Sai yau ya shigo, satinsa ɗaya bai leƙo su ba. Gwamma ta ce, ai ni yanzu burina, wannan yarinyar ta bar gidan nan. Mudi ya ce, yauwa, ni akwai wani abokina Lawandi yana son ta. Kwanaki ai har faɗa suka yi da Muntarin. Ai da hankalina ba zan bari ta auri Muntari ba. Haka kawai saboda ban so ta samu rayuwa mai kyau. Ka ce gobe Lawandi ya zo. Mudi ya ce ba matsala. Da yamma, Hansai na sauro ita da Muntari yana mata ƙarin karatu. Gwamma ta fito da bokiti cike da ruwa, ta kwara wa Muntari ta ce, kai kam an yi marar rabo. Shi kam da yake tsaye jiki na ɗigar ruwa. Hansai kuma na gefe jikinta na rawa ta kalle ta. Ta ce wuce mu je, ‘yar banza. Nan ta bi ta da dundu. Ta dawo kan Muntari ta ce, to kai yanzu ka rasa wa za ka aura sai ‘yar tsintuwa, ‘yar da ba a san iyayenta ba ma. Amma ka bani mamaki. Ka san dalilin da ya sa ta ƙi auruwa kuwa? To cikin shege ta yau aka rufe abin. Idanuwan Muntari kam sun yi ja. Ya ce haba mama Gwamma, ya da jifanta da irin kalaman nan. Sam ban yarda ba. To baka yarda ba kenan. To wallahi da gaske nake. Kansa ne ya ji ya fara juyawa, ya dafe shi yana wasuwasi a cikin zuciyarsa. Muntari bai ce komai ba, sai ma waje da ya yi. Gwamma ta ce, tafi can, wallahi sai na raba ku. Komawa ciki ta yi ta hau waƙe-waƙe. Mudi kam bayan ya gaya wa Lawandi saƙon Gwamma, bai yi wata wata ba sai gashi da sassafe. Bayan malam ya fita, ya zo Gwamma ta fito soro suka gaisa. Ta ce wa Lawandi, ka ce kana son Hansai ko? Ya ce eh, to kar ka samu damuwa. Amma kafin nan sai na saka ka aiki. Kuma ka yi a ƙarshe za ka ga yadda komai zai tafi daidai. Lawandi ya ce, ai ko ba su a tsakani, zan iya yi miki. Nan ta ce so nake ka ɗauke Hansai, ka je can wani wajen ka ɓoye ta. Kana ji na? Murmushi ya yi, lalle faɗuwa ta zo daidai da zama. Ya ɗago ya ce, to yanzu yaushe za a yi? Ta ce ko yau ma. Kai dai wajen ƙarfe 3 ka bi hanyar rafi, zan aike ta Yojida. Sallama suka yi ya tafi misalin ƙarfe 3. Gwamma ta ce wa Hansai ta zo tana zaune a bakin ɗakin Jummai, goye da ɗan Jummai.
Gwamma ta ce, "Ke, je ki sauke wannan busasshen yaron." Hansai ta je ta sauke shi ta koma wani ƙaton buhu ta bata. "Gashi, so nake ki je ki yo mini jida a gonar Malam Kalla." Jummai na ɗaki ta fito. "Haba Gwamma, kin san wajen da nisa fa. Kuma jida har me za ta samu? Bayan duk an gama." Gwamma ta ce, "Bari ki ji. Ko jiya sai da Lantana, 'yar wajen Larai ta je yo kalan don ba ki ga gyaɗar da ta samo ba. Don haka dole Hansai ta yo mini jida. Wallahi ko na kile ta." Jummai ta ce, "Ba fa za ta je ba." Gwamma ta ce, "Da ni da ke a ga wa zai bi wani." Wawuro ice ta yi ta bi Hansai a guje, ta yi waje da gudu, da buhu a hannunta. Haka Hansai ta santali hanya, tiryan-tiryan. Tana tafiya hawaye na bin kuncinta. Sai wajen 4:30 ta je, ta hau kale-kale babu komi. Da ƙyar ta samo kaɗan, ta yi kwana tana sauri saboda gajiyar da ta yi. Ji ta yi kawai an sure ta. Ƙara ta ƙwalla, buhun ya faɗi. Wani dutse ta ɗauka ta kwaɗa wa Lawandi. Ta ce, "Amma kai ka yi asara, ka rabu da ni na ce." Bin ta ya yi, ta hau gudu, ita da za ta yi hanyar rafi. Sai ta yi wata hanyar, da ƙyar ta kai wani gida, ta tsaya tana haki. Ji ta yi an rufe bakinta, an ɗaga ta sama sai ihu take. Amma baya fitowa. Mari Lawandi ya faska mata, sai da ta ga wuta ta ɗauke ɗif. Sannan Lawandi ya fita da ita. Ƙarfe 7 daidai, Malam da Jummai ne tsaye suna neman Hansai. Ba inda ba a duba ba, amma ba alamarta. Jummai kam kuka take, hankalin Malam idan ya yi dubu ya tashi. Komawa gida ya yi, ya ce da Gwamma, "Mai yasa ne kika aike ta kale? Haba, sai ka ce ba mu da abin sawa a baka. Malam sai haƙuri, ni ma tun ɗazu hankalina a tashe yake fa." Wajen 8 na dare, sai ga Muntari ya zo zance gun Hansai da wata leda a hannunsa. Zuwansa ƙofar gidan, ya tarar da Malam a tsaye, nan suka gaisa. Malam ya ce, "Ɗana Muntari, ko ka ga Hansai?" A fargaba ya ɗago, "A'a Malam, me ya same ta?" Malam ya ce, "Ai tun ƙarfe 3 ta fita, wai kale, har yanzu shiru ba labari." Da jimami Muntari yake magana a gigice. "Ina zuwa." Malam ya sanar da Muntari ya shiga ciki. Gwamma da ke laɓe ta fita soron ta ce, "Amma kai Muntari an yi sahorami. Yanzu baka ji abin da na gaya ma ba jiya ba ko? Ka ɗauka ƙarya ne ko?" Muntari ya ce, "Ni ai ko ma menene Hansai ta yi, ko da tana da ɗa ba tare da aure ba, ita nake so, kuma zan aura, kuma haka nake son ta, ko da duk kowa zai ce baya son ta." Gwamma ta ce, "Ka rabu da Hansai Muntari." "Mama Gwamma, Hansai fa kamar ‘yarki take, kina yi mata zaton alheri mana." "Lalle Muntari, ka fi tsare, ko girma na baka duba ba, kake gayan wanga magana, da ni kake zancen, dole ka rabu da ita." Muntari da ya share zufa duk sanyin da ake a lokacin, amma gumi yake saboda zafin da Gwamma ta haɗa mai. Ya ce, "Rabuwa da Hansai tabbas zai iya zame min matsala. Haka sanadin rayuwa da ita zai jefa ni a mawuyacin hali. Wallahi ita nake ƙauna." Gwamma ta ce, "Tab! Anya, kana da kai kuwa? Lalle dole ne na je gidanku." Da sauri ta fice don jin da ya yi kansa na juyawa. Ledar da ya shigo da ita, ta ɗauka ta duba ta ga soyayyen kifi ne. Da wannan cimar zan ƙyale Hansai ta aure ka? Ina ji ina gani Hansai ta auri ɗan mai gari ta shiga daula? Ai dole na tashi tsaye. Ai idan ya san wata bai san wata ba. Juyawa gidan ta yi ta shiga ɗakin ta suka ci ita da Dijenta. Haka Muntari ya yi ta yawo bai ga inda take ba, ba inda bai je ba. Har wajen ƙarfe 9 na dare yana yawon nema har da ƙwalla don yadda yake jin Hansai a ransa. Al'amarin Hansai kuwa, bayan da Lawandi ya sace ta bai zame ko ina da ita ba, sai wani gida wanda ba kowa a ciki sai wata tsohuwa. Aje ta yi a ɗakin tsohuwar, ya ɗago ya ce, "Kaka, ga ajiyata nan." Dafa ƙirji ta yi, "Kai ɗan nan, yau ma jafa'in ka jawo, har ka fara satar bil'adama?"
Lawandi ya ce, "Ke dai kaka ba ruwanki, ki sa ido kawai." Fit ya fice daga cikin gidan. Bayan fitarsa, Hansai ta farfaɗo, ta hau kalle-kalle, kuka ta kuma sawa. "Na shiga uku, wayyo baba, wayyo inna." Tsohuwa ta ce, "Yarinya, mai ya haɗa ki da Lawandi?" Hansai ta kalle ta, "Wallahi iya, ya nace yana so na, alhalin an saka min rana da wani. In dai zan fita sai ya biyo ni. Yau ma tsautsayi ya sa na je jida, shi ne ya ɗauko ni, don Allah kaka ki taimake ni." Tsohuwa ta ce, "Kar ki damu, in sha Allahu gobe zan buɗe ki ki tafi. Ina kike?" Ta tambaya. Hansai ta ce, "A Mangalu." Tsohuwa ta ce, "Ai ba mu da nisa ma." Daɗi ta ji. Tsohuwa ta ce ta tashi ta yi alwala. Haka ta yi ta dawo ta zauna. Ta yi tsuru-tsuru tana jimami. Tsohuwa ta ce, "Ai Lawandi akwai taƙadari wallahi. Tun yana shekara 10 nake fama. Jikana ne, ni na haifi babansa. Babarsa ta zo haihuwa ta mutu. Babansa kuma ciwo yayi ya rasu. Sai riƙonsa ya dawo guna. Neman faɗa, ɗauke-ɗauke ba irin wanda bai ba. Da ya fara girma, ya tsiri ɗauke-ɗauke. Har ya girma bai nutsu ba, sai ma janyo faɗa wanda ya sha kwana gun masu kayan sarki, 'yan sanda kenan. Har yanzu sai addu'a domin kullum sai ya yi wani abin rashin ɗa'a. Tunda na ce ya samo mata na mai aure, kowa ya huta ma. Shi ne ya sato ki ko? Ki yi haƙuri, gobe-goben nan zan saki a hanya ki koma Mangalo. Hansai ta ce, "Iya, dama cikin gari ya kawo ni." Iya ta ce, "Ai nan cikin garin Bunkure ne." Kuka Hansai ta sa, kaka na ba ta haƙuri. Washe gari da sassafe, sai ga Lawandi nan tun da dama ba kwana yake a gidan ba. Kokon da kaka take sha ya ɗauke, ya ɗaɗɗaka. Hansai kuwa rakuɓewa ta yi a gefe. Ya kalle ta, "Hansai, gani ga ki, sai yanda na yi da ke. Za ki raina kanki, ke da ba gata gare ki ba." Kaka ta ce, "Kai Lawandi, tsiyarka da rashin ɗa'arka ya kai ni bango. Wallahi zan saɓa maka." Lawandi ya ce, "To kaka, ba ke kika ce na samo aure ba? Don haka ga mata na samu." Harara Hansai ta galla mai, tashi yayi ya fita, ya rufe ƙofar ta baya. Hansai ta ce, "Kaka, yanzu zan tafi?" Kaka ta ce, "Ba kya ganin ya rufe?" Kuka ta saka ta tashi ta fita tsakar gidan. Ta zauna, shi kuwa Lawandi yana waje ya kasa ya tsare, don ya san dole Hansai za ta nemi guduwa. A can gida kuwa, hankulan Malam da Jummai a tashe yake, ganin har safiya ba labarin Hansai. Yanzu ma da suke zaune, Jummai kamar marar lafiya ta ce, "Yanzu shikenan, ‘'yar da na ƙwallafa rai a kanta ta ɓata." Malam ya ce, "Ki daina kuka, ai na sanar da mai gari, yanzu an jima zan je, kuma ina da addu'a saboda tamkar amana ce Allah ya bani." Gwamma da ke ɗaki ta yi tsaki, "Kwa yi kwa gama ai, kun yi bankwana da Hansai." Wajen ƙarfe 11 Malam ya fita gona, sai da ya fara biyawa ta gidan mai gari, ya kuma mai bayani, ya kuma yi mishi tuni akan maganar, sannan ya wuce gona. Al'amarin Muntari kuwa yana ɗaki ya ƙi fita, sai matsar ƙwalla yake. Mamansa Ladidi sai kara kaina don ya karya. Tun jiya ta kula ba shi da kuzari, da abincin jiya ma bai ci ba. Da ƙyar ya ci ya fita neman Hansai, har gunsu da suka saba zama ya je bai ganta ba. Ya daɗe a gun, sannan ya kuma nausa neman ta. Hansai kuwa dirfafar ƙofar fita ta yi. Ta kalli gabas da arewa. Don ta yi gabas ta fara tafiya kenan. Ta ƙunshe hannunta a cikin hijab, sai ga Lawandi ya sha gabanta. Ya ce, "Ke Hansai, koma." Ta ce, "Ba zan koma ba." Nan ya ce, "Ai kin shigo kenan, dole ki so ni. Kuma sati mai zuwa za a ɗaura aure." "Wallahi ba na son ka, Muntari nake so, shi ne jarumina." Hannu ya kai zai damƙo ta, ta ce, "Kar ka ƙara taɓa ni, domin na ga kai baka san dokar musulunci ba." Wata siririyar wuƙa ya ɗauko a gefen wandonsa ya nuna ta da ita, "Ki koma ko ne miki kwale a fuska. Dukkan nan naki ya ɓace." Hawaye ta fara ganin ya nufo ta, ta juya ta shige gidan. Kaka na zaune ta ce, "Ah, ya kika dawo?" Hansai ta ce, "Ya ƙi bari na na wuce, har wuƙa ya nuna min." Kaka ta ce, "Bar shi, sai na nuna mai ɓacin raina tukunna." Bayan an kwana 5, Mai gari an kai report gurin 'yan sanda da ke cikin garin Bunkure. To masu sauraro, sai mu kasance a shiri na gaba.